Kamar yadda kuke kallon waɗannan tilin motocin, gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta karɓo su ne su guda 21 daga gidan tsohon shugaban majalisar dokoki, wato Sani Umar. Wannan motoci da ma waɗansu da aka ce gwamnatin mulkin Jamhuriyar Nijar ta anso su ne daga gidan tsohon shugaban majalisar dokoki, wato Sani Umar. Kuma a yanzu haka gwamnatin Janaral Tchiani na ci gaba da baza komarta kan waɗanda ake zargi da badakalar kuɗaɗe da ma kayan al'ummar Jamhuriyar Nijar, inda yanzu haka ake ci gaba da tuhume-tuhume kan zargin da ake yi wa mutane da dama. Ko a shekaran jiya ma Janaral Tchiani ya sa an cafke Umaru Dogari, shugaban da'irar birnin Yamai, kan zarginsa da badakala ta kuɗin gwamnati. Ba wannan ne karo na farko da Janar Tchiani yake yin waɗannan kame-kame ba. Tun a farkon hawarsa kan kujerar mulki yana ci gaba da kama mutane da damammaki. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da Jamhuriyar Nijar lafiya, amin summa amin.